Eh, nishaɗin kowa, shirin yau da gobe, nishaɗin kowa, tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Furen Kurmi kashi na 19. Jida ta ki katse sallarta duk da masifar da suke, har suna janye mata ɗan kwalin da ta shimfiɗa wajen. Suna cirewa, Mr. Laura na shiga ya ce, "Wait, me kuke yi haka?" Wani ne cikinsu ya ce, "Sir, kaga abin da wannan yarinyar take mana a class. Ai nan ba gurin bauta ba ne. In bauta take so, sai ta je can gun bautarsu ta yi mana." Laura ya ce, "No, ku bar ta ta gama. Ai bata san ba a yi a nan ba ko? Kowa ya je ya zauna." Ba don sun so ba suka tafi suna mita. Dija ta idar ta shafa addu'a. Mr. Laura ya kalle ta ya ce, "Dija, right?" Ta girgiza masa kai. Ya ce, "Yauwa, ba prayer a nan, kin ji? In za ki daga yau ki dinga zuwa ofis ɗina, kin ji ko?" Ta ce, "To, insha Allah, thank you, sir." Mr. Laura mutum ne mai sauƙin kai da son mutane, duk da kasancewarsa Christian baya damuwa da addinin kowa, kuma bai so ya ga an tauye wani haƙƙi. Assignment ɗinsu ya fara dubawa. Duk a ciki na Asmi ya fi na kowa tsaruwa da fita, tamkar a yi magana ya fito. Laura ya kira ta gaban class, da rawar jiki ta fito tana wani murmushi. Ya ce, "Kun ga Asmi, nata duk ya fi fita kuma ya fi tsaruwa, har ma ya fi na jiya da aka yi. Ba ma yi tsammanin samun kwatankwacin wannan ba, amma kun bani mamaki. And yanzu za mu yi amfani da lokacinmu ne gaba ɗaya, duk kowa ya ƙara yi yanzu a nan. Ina so in fidda difference, ya kasance a na yanzu kowa ya yi fiye da na baya. And wanda aka yi yanzu a nan da shi za mu yi amfani. Shine wanda za a fidda last result. Kuma duk wanda ya fi fita, school company za ta buga kuma a raba wa kowa." Asmi na jin haka jikinta ya ɗori ruwa, domin ba ita ta yi ba, biyan kuɗi ta yi ta ba da aka yi mata. Ita ko kwatanta yi ma ba ta yi ba, domin ta san ba iyawa za ta yi ba. Take yanayinta ya canza, murya na rawa ta ce, "Sir, me yasa ba za a yi amfani da wannan ba? Na ga duk mun yi ƙoƙari ai, kuma kai ma ka faɗa." Mr. Laura ya ce, "Eh, amma yanzu wanda za ku yi dole zai bambanta da wanda kuka fara, musamman daga gare ki, ina buƙatar ganin canji na daban kuma." Ajiyar zuciya ta yi kawai tana zare idanu. "Oya, get ready. Za ku iya using school materials for now. Let go. Kada a ɓata lokaci. You have 30 minutes only. Lokaci na yi za a datse." Nan student suka birkice, aka shiga kowa na takai-takai. Asmi kuwa wani zazzaɓi ne ya lulluɓe ta nan take, ta ma rasa wa za ta fara tunkara, ba kowa take kula ba bare ta nemi taimakon wasu. Ita masu kuɗin ma ta raina bare talakawa. Zura musu idanu tai ganin kowa na ta abin arziki babu ita. Mr. Laura ya ce, "Asmi, ba time fa, ki yi sauri ki fara," ya faɗa yana tafiya yana zaga class ɗin. Jiki a mace ta fara nata, da kyau kowa an aje masa kayan design ɗinsa gabansa, Dija kuwa tuni ta yi nisa. Kallon agogo ta ta kalli Dija har ta kusa kammalawa, kuma saura 5 minutes lokaci ya cika. Gashi ita ta gagara tsinana komai. Ta juya ta ga babu mai kallonta, ta durƙusa ƙasa ta ɗauko ruwan kala baƙi, tana ɗagowa ta bige wa Dija fensir ɗinta. Ta durƙusa za ta ɗauko kenan ta zuba mata baƙin colour ɗin daidai kan drawing ɗin ya fara caɓewa. Ta yi saurin kau da kai kamar ba ita ba. Dija na ɗagowa ta gani. Da sauri Dija ta tare, sannan ta ɗauki brush ɗin shafa colour ta tsane shi. Sannan ta bi gaba ɗaya jikin wandon da kala. Ganin ya yi duhu sosai zai iya ɓoye adon. Ta ɗauki farin colour ta bi ta ɗora a kai, a hankali ta dinga shafawa har ya koma ash. Hakan ba ƙaramin ƙara wandon kyau yayi ba maimakon ɓatawa. Duk da cewa sa colour ɗin wandon baya cikin abin da aka sa su yi ko in ce ake da buƙata, amma ita ganin zai iya ɓata design ɗin, gyarawan kawai shine mafita. Tunda Asmi ta ɓata mata, juyawa ta yi. Cikin nishaɗi ta ci gaba da jagwalgwala nata, tana sakin murmushi. Duk da ta san cewa ana gani za a iya fahimtar cewa nata wancan ba ita ta yi ba, amma yanzu ita babban farin cikinta bai zarce a ce Dija ma ta faɗi ba kuma an dizga ta. Ta tsani talakawa sosai.
Amma tsanar da ta yi wa Dija ya wuce misali, ba tare da ta san dalili ba, kawai ba ta son ta tun ganin farko ta ji ta tsane ta. Ji ta kawai Mr. Laurat na faɗin, "Hands off." Dukkaninsu kowa ya tsaya, ita ma ta tsaya ba tare da ta juya ga Dija ba. Daga bayansu ya fara karɓa yana dubawa tare da faɗin, "Well done, ina shan ruwan mamaki dangane da ku. Sai kawai nake ƙara ji a raina cewa akwai wani abu na musamman dangane da seed ɗinku." Ya ci gaba da karɓa yana yabo. Yana zuwa kan Dija, wata ƙara da ya yi sai da dukkan class ɗin suka zabura. Asmi kuwa kasa ƙunshe dariya ta yi, ta baje baki tana yi. Cike da mamaki sauran student ɗin ke kallon Mr. Laurat yadda ya saki baki yana duba design ɗin Dija. Ita ma kanta ta razana, gaban tana faɗuwa, ta riƙe hannunta biyu gam tana dannawa tare da tsoron furucin da zai fito daga bakinsa. "Just a wonderful design. Can't believe this." Ya faɗa cike da mamaki yana ƙara kallon Dija. Na Asmi ta haɗe rai da idanunta suka sauka kan design ɗin da mamakinta gaba ɗaya ya canza salo. Ya fi wanda ma ta ɓata asali design ɗin wanda aka yi mata ma babu haɗi da na Dija. Kasa haƙuri Mr. Laurat ya yi, da sauri ya nufi ofis ɗin Mr. Jackson ya nuna masa. Shi ma Mr. Jackson cike da mamaki ya ce, "Gaskiya da mamaki a ce student ce ta yi wannan aikin, kuma ma sabuwar student. Kai ka sani ko a tarihin school ɗin nan ba taɓa samun haka ba. And wannan shine design mafi ban wahala ga student ma yawanci ai. Abin ya ban mamaki ne ma fa. Kuma ka san wannan yarinyar da aka ce min Dr. Ali ya turo, 'yar ƙauyen nan, ita ce fa ta yi," Mr. Laurat ya faɗa. Murmushi ya ƙara bayyana a fuskar Mr. Jackson ya ce, "Tabbas na gane, kuma ka san ni fa tun zuwan yarinyar yanayin shigar ta ya burge ni. Ta iya shiga mai kyau sosai gaskiya. Kaga ikon Allah kenan, 'yar ƙauye ta zo za ta danne 'yan birni." Tare suka koma class ɗin, Mr. Jackson ya kalli Dija ya ce, "Well done, daughter. Gaskiya zan nemi Dr. Ali, ko da yake ba abun mamaki ba ne samun mutane kamar ku tattare da shi. Shi ma haka yake da abun mamaki. And wannan jeans ɗin shi zai zama na farko wanda student ta yi, kuma school company za ta buga ta fidda shi kyauta ga ɗalibai. Sannan a bawa 'yan kasuwa su saida. Sannan ina miki albishir da cewa kina da kyauta ta musamman." Take a wajen Dija ta durƙusa ta yi sujada ta gode Ubangiji tana sakin murmushi. Dukansu suka zura mata idanu har ta tashi. Kafin ta durƙusa gabansa su ma tana faɗin, "Thank you, thank you so much, sir. Ban taɓa tunanin ko zaton cewa zai yi ba, domin ina cikin yi ma ya ɓaci, da ƙyar na samu na daidaita. Na gode sosai, Allah ya saka muku da alkhairi kuma ya biya muku buƙatunku na alkhairi duniya da lahira. Na rasa fahimta cewa mafarki nake ko kuwa a zahiri ne. Alhamdulillah, Allah na gode." Mr. Jackson ya murmushi, "Always wonderful, Dija." Mr. Laurat ne ya ɗaga design ɗin Esme yana faɗin, "Kaga kuma wani abun mamaki da ya ban mamaki. Assignment ɗin da na ba da nata ya fi na kowa kyau. But unfortunately ji abin da ta yi a class. Hakan ya sa na fara jin cewa ba ita ta yi wancan ba." Yana fara magana Esme ta yi ƙasa da kai tana sunkuyarwa cikin jin kunya. Mr. Jackson ya ce, "Then you have to do something." Mr. Laurat ya ce, "Ai kwa dai zai zama first test ɗinsu ne. So kowa zai girba abin da ya shuka a result." Yana faɗa ta yatsine fuska tana guntun tsaki irin ko a jikinta nan. Ranar da farin ciki sosai Dija ta koma gida cikin walwala, ta sanar da ma suka yi farin ciki sosai. Ammar na zuwa ma ta faɗa masa, ya taya Dija murna sosai yana tsokanar ta. Ita kan bata kula shi ba, tana idar da sallar isha ta fara training ɗinta. Ammar ya ce, "Wai shi wannan training ɗin me amfanin shi? Kullum da daddare ki dame mu da yi." Dija ta ce, "Na jaruman gaske ne, ba muna jarumai ba. Da za ka taimaki kanka ka dinga yi ma da ka huta da rage ragwanta wallahi." Ta faɗa tana juya jikinta. Ammar ya tashi yana matsawa dab da ita, "Haka kawai sai ka ce mara aikin yi? Da ma a ce yana da wani amfani ne sai in yi. Ni abu in ba na neman kuɗi ba me ya shafe ni da yi?" Karab ta damƙe shi ta buga da ƙasa sai da ya saki ƙara, sannan ta ƙyalƙyale da dariyar mugunta. Shi kuma ya yi tsuru jin damƙar da ta yi mai, yana mamaki har ma ya kasa magana. Dariya ta ƙara yi ta ce, Kana mamaki ko? Wannan duk aikin MMA training ne. Amar ya tashi yana karkaɗe jikinsa ya ce, "Ikon Allah, wannan damƙa da kika min, ai na zata hannun wani ƙaton basamude na shiga. Amma kuma bai da wani amfani sai na cin zali ko?" Dida ta yi tsaki kafin ta ce, "An ce ma wannan ɗin bai da amfani ne? Ko an ce ma zan yi abin da bai da amfani ne? MMA training ne na kare kai, yadda mutum zai iya kare kansa ga duk wanda ya nemi hanyar cutar da shi ta kowace hanya." Amar na jin haka ya buɗe baki. "A taƙaice dai ki ce min mutum zai iya ƙarfi yadda zai iya kare kansa in an zo cutar da shi ko da buga masa abu ne?" Dida ta ɗaga kai tana, "Mhm, sosai ma, kuma duk yadda mutum ya bi maka za ka iya ƙwatar kanka. Ai kwa dai daga yau zan yi nema, amma kin san sai kin koya min ai," Ammar ya faɗa. Tafiya ta yi ta canza gu tana abinta ba tare da ta bashi amsa ba. Ya bi ta yana, "Please kin ji, da gaske ina son koya." Dija ta ce, "Alright, amma wallahi ka sani in ka tsaya min wasa share ka zan yi." "A'a, na yi alkawari zan koya da kyau," Dija ta ce. "Yana da matuƙar muhimmanci ga mace da namiji su san hanyar da za su bi wajen kare kansu, musamman yanzu da a kullum yanayin tsaron ƙasarmu ƙara lalacewa yake." Ammar ya ce, "Wannan gaskiya ne, don kwa ni akwai wanda in dai na ƙarfi wallahi sai na taka ruwan cikinsa. Kawai dai don ba yadda zan yi ne, na san ya fi ni, amma training ɗin nan na shiga jikina, sai dai ku ji labarin na dagargaza wani hanjin ciki." Duk yadda Dija ta so ta maƙe, sai da dariya ta zubace mata ta ce, "In baka dagargaza masa ba, shi ya dagargaza maka. Yanzu dai duk abin da na yi ka yi, kuma ni ba ina yi don wasa ba ne ko don cutar da su, don kawai in kare kaina ne daga haɗari." Amar ya tashi har da cire riga yana gyarawa ya ce, "Ni ma zan koya in kare kaina har ma da ki." Dida ta zauna ta tankwashe kafar ta ɗaya, ta ƙara tankwashe ɗayar, shi ma yayi. Sannan ta haɗa hannayenta biyu ta shafa a ƙasa, shi ma yayi. Amar take ya fara ficewa a hayyacinsa, yanayin zaman a takure yake. Dida ta ce, "Yanzu haka za ka ƙudurta kamar ɗaure ka aka yi, za a yi ma wani abu da bai dace ba, kana buƙatar ƙwatar kanka. To abu na farko da za ka yi shine ka yi ƙoƙari duk yadda za ka yi jikinka ya motsa, sannan ka fara ƙoƙarin ɗaga ƙafarka ta baya." Dija na jawabi yana jin ta, sanyi ake yi amma tsabar wahala da ragwanta zufa ce ta fara ketowa Ammar ta ko'ina. Fuskarsa duk ta jiƙe da ruwa tamkar wanda ruwan sama ya ƙare a kansa. Shi dai amsa ta yake kawai da tom-tom. Tana ci gaba da jawabi tana nuna masa. Juya wanda za ta yi ta ga mutum kamar wanda aka masa duka, mai Dija za ta yi banda dariya har da durƙusawa. Shi kam gyarawa ya yi da position ɗin da ta bashi, banda haki babu abin da yake. Sai da ta gama shan dariyarta kafin ta ce, "Yanzu dan Allah haka za ka zama jarumin da haka za ka iya wargatsa wani hanjin ciki?" Take kuma ta ɓata rai kafin ta ci gaba da magana. "A haka za ka iya bani kariya in wani ya zo cutar da ni? Kai ma a haka za ka iya ba wa kanka kariya? Bare kuma sauran al'ummar karkarar nan? A bar batun wasa. Ka fara ɓata min rai fa. Kana abu kamar ba namiji ba? Me hakan? Ni ba zan iya wannan shirman ba." Ta ƙarasa magana cikin fushi tana tashi za ta tafi. Da sauri ya sha gaban ta ya ce, "Ni ko ma menene dai? Ban so in ga kina ɓata rai. Hankali na tashi yake. Please, ki saki ranki, kuma yanzu ne ma a bar batun wasa. Duk yadda kika yi zan yi insha Allah." Ita ta kalle shi tsawon sakan 3 suna kallon juna kafin ta kawar da kai tana, "Shikenan, let's go." Abin mamaki kuwa daga lokacin duk yadda ta yi sai ya yi ba tare da nuna raki ba, har ya kai ga ita ta gaji, daga ƙarshe ma ta ce tana jin barci tukun ya tafi suka yi sallama. Daga ɓangaren Z kuwa wani mai taxi ne ya bige shi har sai da ya kurje a fuska da hannu, kuma yana bige shi bai tsaya bai gudu. Haka ya tashi ya ja kafarsa yana bin gefen hanya yana tafiya yana tangal-tangal. Da haka har ya samu ƙaramin medicine store aka yi masa dressing inda jini ke zuba tukun ya koma gidansa. Kusan kullum sai Sumaira, Noha, Abil da Dij sun sa Roman gaba kan ya kira Nawar ko an san inda Dija take. Tun suna zuwa gidan su Dija har sun gaji, hakan ya sa suke tarewa Roman tunda suka ga yana kiran Nawar ya ji ko ya sami kira daga gun Dija.
Yanzu ma haka ba yadda ya iya, haka ya kira Nawar ɗin. Duk da cewa kullum shi ma Nawar ɗin cikin zulumin amsa kiran Roman yake da tunanin cewa zai sanar da shi an ji labarin Dija. Bayan sun gaisa, Roman ya ce, "Har yanzu dai baka ji wani motsin Dija ba ko?" Nawar ya numfasa kafin ya ce, "Kamar dai kai wallahi shiru ne, amma na yanke shawarar zan gwada tura yarana su duba ta ko Allah zai sa a dace. Gaskiya ina yawan tunanin yarinyar nan, zuciyata ta gagara samun sa'ida." Roman ya ce, "Eh to, hakan ma mafita ce sosai, Allah ya sa mu ji alkhairi." Bayan sun yi sallama, Roman ya kallo Siddiq kafin ya ce, "Kun san dai ban san damuwarku, kuma a halin yanzu kuna dab da zana exam ɗinku na ƙarshe da za ku kammala makaranta. Ku cire damuwa a ranku, ku yi haƙuri, and Dija babu abin da take buƙata a wajen ku da ya zarce addu'a, shine babban gatan da za ku mata ta ji daɗi kuma ta gaskata cewa ku masoyanta ne na haƙiƙa duk halin da za ta shiga." Da waɗannan kalaman ya sanyaya musu jiki har suka haƙura suka koma class. Mexico. Cikin dare Dija kamar an tsikare ta, ta ji ta tsam, idanunta sun buɗe, barcin ya tafi. Duk da ta so da ta koma barcin nan fir gagara ta. A ƙarshe ma ta fara ƙoƙarin fita a hayyacinta, idanunta kawai Z ke nuna mata yana sex da ita, kuma sai take ji a cikin jikinta tamkar a lokacin abin ke faruwa. Tana ta ƙoƙarin kare kanta ta gagara, ta sa hannunta ta rufe kanta da jikinta tare da sakin wata irin gigitacciyar ƙara. Sai da ma ta farka a zabure kafin ta ga Dija ta kankame kanta waje guda. "Subhanallah, sannu kin ji Dija tuna, ki yi addu'a." Girgiza mata kai kawai ta yi, ta tashi ta je ta wanke hannunta, ta wanke fuskarta. Har za ta zauna ta koma ta ƙara wanke hannunta da fuskarta har sau uku kafin ta fita tsakar daren ta zauna tana ɗaga kanta tana kallon sararin samaniya. Kamar yadda Fafi ya sanar musu, duk rintsi suna ƙoƙarin riƙe kansu yanayin da hankalinsu yake ƙoƙarin ƙwacewa. Za su daure da duk yanayin da suke ji kuma ba kowanne abu da zuciyarsu ke laburta musu za su yi ba. Su danne wani domin tabbatar da cewa sun dawo cikin hayyacinsu cikin sauƙi ba tare da samun wata matsala ba. Haka ta zauna tana kallon sama, duk wani tunani mara kyau da zai zo mata sai ta yi saurin kawarwa. Aranta tana tursasa wa kanta tuna abin farin ciki, hakan ya sa babu abin da take gani a sararin samaniya sai zane-zane na kaya da ya zama muradinta. Ma ita ma gagara koma barcin ta ta fito wajen ta zauna a gefenta har sai da gari ya kusa wayewa ta ji ta koma daidai kafin ta kalli ma ta ce, "Mu koma ki kwanta, ni ma yanzu zan iya barci insha Allah." Ma ta ce, "In dai kin ji daidai barci bai gan mu ba. Ai sai mu yi sallah ko raka'a biyu ne mu nemi gafarar Ubangiji, mu gode masa sannan kuma mu faɗa masa bukatunmu tare da kai kukanmu gare shi." To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa